Ga yanzu za mu doki, Sheikh, in ka ba mu izini, muna so mu doki tambayoyi guda guda biyar a wanda mutane da za su kira. In ka ba mu izini, she mu ci gaba da wannan tambayoyin na guda guda biyar. Na'am, Sheikh. Na'am.
Ba komai.
To shikenan. First caller da ke kan line, salam, suna da kuma da ake kira.
Sunana Alhassan Ibrahim, ina call daga garin Ghana.
Dan wa Alhassan Ibrahim daga Ghana, to mika tambaya, kana live on Qibla FM.
Da Allah, kan maganan kan hoto nake magana, rataye hoto daki. Ina na taba jin wani malami wani rataye hoto daki, mala'ikun rahama ba za su sauko ba. Nake son malam ya mana bayani.
Ok, masha Allah, mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Sheikh Doctor, ya muna bayani.
To, babu shakka hadisai da dama sun yi magana akan rataye hoto da kuma mala'ikun rahama ba sa shiga wajen da aka rataye hoto. Amma malamai suna kallon waɗannan hadisan kallo kala biyu, waton kallon wasu suna kallon shi akan zahirin lafazin hadisi, saboda haka sai su hana rataye makala kowane hoto ko rataya shi a ɗaki. Ko da yake kalman hoto ɗin zai iya nufin hoto, zai iya nufin, ana ji na?
Muna nan tare, duniya ana jin kan Kibla.
Ana ji na?
Muna nan tare, na'am.
Alhamdulillah. Zai iya nufin hoto, zai iya nufin kuma abin da aka sassaka kamar gunki da sauransu. Wasu kuma sun kalli abin, watan malamai kashi na biyu sun kalli abin ta babin maksadin shari'a, watan manufan shari'a. Sai suka ce, eh, an haramta rataye hoto, an faɗi wannan hukunce-hukunce masu tsauri a kansu saboda farkon musulunci ne. Akwai ragowan ta'allakan zukata da gumaka da abubuwan bauta na da. Addinin musulunci yana so ya nisantar da mutane daga ta'allaka da waɗannan abubuwan. Amma bayan imani ya kafu a zuciya, ya tabbata a zuciya, ba zai yi a bauta wa wani Allah ba, ba zai yi a ta'allaka irin ta'allaka na bauta da wani hoto ko makamantansu ba, to suna ganin babu komai dan an rataye hoto a ɗaki ko makamancinsu. Wannan su ma irin nasu ijtihadin kenan, yanda suka fahimci mas'alar kenan. Duka dai wannan.
Na'am. Muna ji. Na'am. Networking Sheikh ya break briefly. Ya break briefly, amma na san zai rik. Na'am, muna ji. Wa alaikum salam. Muna jin ka, Sheikh. Na'am.
To wannan shine ma'ana dai malamai sun kasu kashi biyu, wasu na ganin kowane hoto ya ɗauki wannan hukuncin, wasu kuma suna ganin a'a, ana nufin watan dai an yi wannan ne saboda kamar dai hadisin na Aisha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba dan mutanen ki sabbin shiga ba ne a musulunci da sauransu. Da na rusa Ka'aba na sake gina shi akan yanda Annabi Ibrahim ala asasi qawaid Ibrahim. To saboda haka sai suke ganin cewa abu ne wanda dan farkon musulunci ne shi yasa aka yi haka kafin musulunci ya tabbata a cikin zukata, ya bayan musulunci ya tabbata babu komai. So muhimmi dai kowane hoto wanda zai zama mutane fitina har ya kai zuwa ga bauta ga wannan wanda yake cikin hoton ko makamancinsa, to haramun ne rataye shi ko allaka shi. Duk hoton da yake ba don wannan ba ne, dan tarihi ne kawai da sauransu, to malamai sun yi saɓani a ciki, da yawa suna ganin babu komai, wasu kuma suna ganin da laifi har yanzu a cikinsa. Amma dai mafi yawa sun tafi akan hoton da aka hana shine ɗayan guda biyu, ko dai abin da aka zana wanda yake wani ya kwaikwaya ya zana, shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ce ma masu yin irin waɗannan suwar ɗin ku sa masu rai, alhali ba za su iya ba kuma ranar tashin kiyama. Amma ba wai sura zilliya wanda shi kanshi mutumin ne aka ɗauka, aka ɗauki hotonsa, wannan daban, baya da wancan hukuncin. Wasu kuma suka ce a'a, ai ba ma hoto kwata-kwata ake magana ba, ana maganan gumaka ne, abubuwa watan wanda su ne zilliya ɗin kenan, wanda suke da inuwa, suke tsayuwa da sauransu da kansu, to su ake magana a matsayin watan hoton da aka hana. Wallahu alam. Amma dai kalman sura a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ma'ana irin wancan na gumaka ɗin akan wannan hoto wanda yake kaman zane ko hoto da aka ɗauka. To wanda aka ɗauka kuma da yawa suna ganin ba shi ba ne, ana magana ne akan na zane ɗin. Wallahu alam. Maganganu ne dai da yawa ƙarƙashin wannan mas'alar.
Mun gode maka, Doctor, Allah saka da alhairi. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Sauran four callers, Sheikh ya bamu na five. Five, mun doki ɗaya, sauran four to go. Za mu doko next caller na. Assalamu alaikum, suna da kuma da ake kira.
Sunana Abubakar Ismail da ke Dutsen Mahayan Gada.
To, dan wa Abubakar, kana live on Qibla FM, duniya na jinka.
To, tsakanin.